Ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba?
Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can.
To, amma ta yaya an kawo ni jiya in tafi gida yau?
Ki ce musu ni ne ce ki zo, ba shi kenan.
Haɗuwar jini.
Kai yanzu dan an ce ka zo ka buɗe ƙofa abin tashin hankali ne? To me ma kake yi da ba za ka zo ka buɗe mana gate? Kai ba buɗe gate ba komai a cikin gidan nan sai dai ka ci ka kwanta?
An gaya miki mai gadi ne? Ko gidan babanki da mai gadi? Eh, kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana za ki shanya yadda kike so ko?
Amma yana da gado shi ma.
Gaskiya Hajiya, ni ba na goyon bayan ta je ta yi aiki. Ya za a yi hakurin ta yi aure kuma ta dinga ɗaukan ƙafa tana tafiya gurin aiki duk bayan irin matsalolin da aka kasa samu a baya?
Dakata. Wai, ko kai ma zargina kake?
Anya, ba wani laifi maka wa Ubangiji da yake jarraba mu da wannan ya koma kan wani yarinya.
Ta ya zan yi haka?
Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu. Kan ku yi aure, ku kuke adana kayanku. Da kun yi aure kuma shi kenan abu ma yana gabanku, wai neman shi kuke yi. Ni ba zai yiwu ba in zo cikin gidan nan ina dafawa ƙattun nan abinci manya-manya da su a ce wai ni ce zan musu girki ina ƴar ƙarama. Ni wallahi ba zan iya ba.